أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, masha Allah. To yau gashi mun zo muku da mallaka ta cinye zuciyar masoyi ko kuma cinye zuciyar masoyiya. Ya zama babu wanda yake kallo sai ke, ko kuma ya zama babu wanda take kallo sai kai. Eh, wannan in dai har mutum ya sake aka aikata masa, to lallai zai tabbatar da cewa ya haɗu da babban sirri. Eh, saboda mutum rikicewa yake ya rasa ma ina zai sa kanshi in dai bai ga wannan masoyi ko kuma ya ji muryarsa ba. Eh, wannan mujarrabi ne insha Allahu, domin mun jarraba shi kuma mun ga aikinsa. To alhamdulillahi, yadda wannan sirri yake, wannan hatimi da aka gani ana rubuta shi ne a jikin takarda. Eh, akwai yanayi za a iya samun takardu kamar guda bakwai, kowacce an rubuta mata. Eh, kuma tsakiya da kuka gani suna ake sawa a tsakiya. To idan an rubuta shi kenan sai a samu akwai turaren da ake ce masa mahabubul qalbu. Eh, in ko kuma a samu hatiful qalbu. Eh, to duk wanda aka samu idan an yi wannan layi to za a yayyafa musu wannan turaren ko kuma a tsoma layun nan a cikin turaren. Idan an tsoma an ɗauko shi kenan sai a ajiye, sai kamar ƙarfe 1 na dare to sai a ɗauko wannan layoyi duk guda ɗaya sai a karanta wassama'i zatil buruj. Idan an taho zuwa kuri zuwa aya 10 kenan masu karatun Hafsu a warshu, masu warshu zuwa aya 10 shine innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Iya nan za a tsaya sai a faɗi sunanta da irin soyayyar da ake so ta yi. To shi kenan sai a jefa wannan laya a cikin wuta. Idan kuma namiji ne, in an zo ne sai ki faɗi sunan shi da irin soyayyar da kike so ya miki, shi kenan sai ki jefa laya guda ɗaya a ciki. To haka za a yi layoyi guda bakwai ɗin nan, haka za a yi musu. Gobe ma haka za a samu wasu guda bakwai ɗin su ma a yi musu. To haka za a yi kwana 7 ana yi. To insha Allahu mutum duk yadda yake, ko zagin ka take yi ko kuma ko zagin ki yake yi, to insha Allahu za ku ga yadda abin za ta kasance. Eh, sai mutum ya kasance shi me ma aka yi masa ne. Eh, zai ta tunanin wai ni ne yanzu nake bibiyan wane. Eh, ko kuma ta riƙa tunani ita ce take bibiyan wane, ko kuma ya riƙa tunanin shi da baya son ta kuma ya aka yake son ta yanzu. Eh, to wannan aiki, aiki ne wanda yake yana da fa'ida sosai insha Allahu ta'ala. In dai an yi yadda aka faɗa to za a ga fa'ida. Wanda kuma ba za su iya aikata da kansu ba, eh, tunda ba rubutu ba ne wanda ake sha, to za su iya yin bayani sai a aikata musu insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya jagoranci dukkanin lamuranmu. Masha Allah.